أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ƴan uwa, barkamu da saduwa a wannan lokaci. Ina muku fata alheri baki ɗaya, dukkanin ɗaukacin ƴan uwa da suke bin wannan shafi namu na Asadul Islam TV. Wato na yi tunanin akwai wasu harkoki ta ibada, ibadoji wanda yake practical ne, wanda ya kamata a riƙa nuna wa mutane, wanda da yawa wasu ba su san yadda ake harka ta ibada ba, musamman kama daga abin da ya shafi alwala, taimama da shiga masallaci da sauransu. To saboda haka akwai abin da nake so jama'a su fahimta a wajen yin alwala. Saboda haka shi yasa muka fara don mu gabatar muku da practical ɗin abin a aikace, domin ku san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake alwala, saboda kuma ku zamanto kun koyi da Annabi wajen yin haka. Kar ya zamanto mutum na abubuwa da ka, ya zamanto yana yin shi ne bisa dalili da hujja, saboda Annabi ya ce ibadojin nan ya kamata a riƙa yin su kamar yadda yake. To da haka wannan shine abin da za mu fara gabatar yanzu. Yanzu abu na farko da za mu fara gabatar muku shine alwala. Yaya Annabi yake alwala? Sifofin alwalan suna da yawa. Ina ga abu na farko, bari mu fara zuwa mu ɗebo ruwa, sai mu nuna muku yadda ake yin alwalan. Yanzu bari mu samo buta. Yanzu ga buta yanzun nan. Akwai ɗan ruwa a ciki, na ɗan ƙara. Sai in zo in zauna. Bismillah. Da farko dai yanzu na zo da ruwan alwala na. Yanzu ga ruwan alwala na aje. Abu na farko da zaka fara yi shine shiryawa. Bismillahi zaka fara faɗi kafin ka zuba ruwa. Da yawa mutane suna kuskurewa wajen yin alwala su faɗi bismillah. Mu faɗin bismillah alwala yana da muhimmanci. Akwai malaman da sun zafafa cewa mutum ma da bai bismillah wajen alwala, wannan alwalan ya zama shirme. Da haka ana fara komai da sunan Allah ne. Kuma ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Bismillah kawai za ka tsaya iya nan, ba a san bid'a. Wannan shine. To yanzu na ce bismillah, na zuba ruwa haka. To sai in fara wanke hannuna kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya saka musu da alheri. Sai ka sa hannunka ka cuccuɗa wannan yatsun naka haka, ka cuccuɗa, ka cuccuɗa, ka cuccuɗa. Na san za ku yi magana akan niyya, ba mu zo mahallin niyya ba tukunna. Ina fata jama'a sun gano abin da kyau. Yanzu ne muna ta wanke hannun ne, sannan sake ɗebo ruwa in sake wanke hannun haka, in cuccuɗa, in cuccuɗa, in cuccuɗa, in cuccuɗa. To wannan alwalan za ka iya yin bibbiyu, ɗaɗɗaya, uku uku, duka ya tabbata ga manzo Allah. In ka dawo za ka wanke hannunka sau ɗaya, ka wanke baki, kuskure bakinka sau ɗaya, ka share ruwa sau ɗaya, ka wanke fuskanka sau ɗaya, kai komai haka gama alwala sau ɗaya. Wataƙila ma za ka iya zuwa ka tadda ba ruwa da yawa, za ka yi ɗaɗɗaya, za ka iya bibbiyu, za ka yi uku uku. Kuma ana son ma saba wani lokaci kai ɗaɗɗaya, kai bibbiyu, saboda Annabi bai taƙaita akan guda ɗaya ba. Ana buƙatan wannan jama'a. To da haka bayan ka gama wanke hannu sau uku, ka yi duk abin da ake buƙata haka, sai yanzu me za ka yi na gaba? Sai ka zo ka kuskure baki, ka shaƙa ruwa haka, ka shaƙa ruwa shi ma ko sau ɗaɗɗaya ko sau biyu. Ina fata jama'a an gane wannan abin da kyau. To idan ka yi haka, sai wasu ke wanke fuska, sai ka wanke fuska haka, ka ɗebo ruwa. Kuma fuska yana kamawa tun daga kan nan ne, maɓuɓɓugan gashi, kamar yadda malaman fiƙihu suka faɗa. Aka yi haka. Idan kana da gemu wanda ba mai kauri ba, sai ka cuccuɗa, ka tsatsefe gemun haka, ka sa hannu ka tsatsefe shi haka. Shi ma za ka iya yin sau ɗaɗɗaya, za ka iya yin sau biyu. To duk wanda ya wanke fuskansa ya haka, ya wanke haka, to nan wajen duk lum'a ya bari, in ya je sallah bai da sallah. Dole hannunka ya zama to hannun ƙarƙashin gwiwa, don nan ne iyakan fuskanka, ka wanke. Yanzu na wanke fuska na sau biyu kenan, ga na uku. Amma idan gemun ka yana da kauri, ba sai ka cuccuɗa ba, shafawa kawai za ka yi ka wanke. Sai me? Sai ka dawo ka wanke hannunka. Wajen wanke hannun ma ana sa mutane su kuskure. Sai ka yi haka, ya zama hannunka nan duka gaba ɗaya ya shiga ciki. Kar ya zamanto ka wanke hannun daidai nan. Ina fata an gane.
Zaka iya yin zooming ɗin ina magana, Malam Kabiru. To hannunka ya zamanto, kar ya zamanto hannunka ya zamanto cewa dole ya zamanto ka wanko hannunka ya ɗan zarta, dan malamai sun ce ɗan zarta nan wajen saboda ya zamanto komai ya wanku. Ka wanke haka. Ina fata an gane. Sake zuwa ka ɗebo ruwa ka wanke haka, ka wanke haka. Zaka iya sau ɗaya, zaka iya sau biyu, duka wannan ya inganta. Ka wanke haka. Sannan ka sake zuwa ka wanke na dama, shi ma ka wanke shi haka, kai haka, kai haka. Shi ma ka zo ka sake yi, ka wanke haka, ka wanke haka. Ana so mutum ya natsu wajen yin alwalan, kar ya riƙa yi ya facaccala da har ya zo ya bar lum'a bai sani ba. Yanzu na gama wanke hannuna, sai me ya rage? Sai shafan kai. Sai shafan kai kuma ana fara shi haka ne, da haka, sai haka. A in ka dawo da shi, dama an ce zuwa shi ne wato sunna, wato dawowa da shi sunna ne, tafiya kuma farilla ne. Sai ka dawo da shi daidai inda ka ɗauko shi. Saboda an ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa kanshi ne, ya ɗauke ta ya kai ta can har bayan ƙiya, ya dawo da ita daidai inda ya ɗauko ta. Sai ka shafa kunnenka. Akwai wanda za ga suna rabawa tsakanin shafa kunne da kuma shafan kai, amma ka haɗe shan shine yafi, ka shafe gaba ɗaya. Ma'ana kai haka, kai haka, ka shafa kunnenka duka. Yanzu ka gama, sai me? Sai wanke ƙafa. Sai ka wanke ƙafanka. To wanke ƙafan nan zaka zo ka cuccuɗa yatsunka, duk da Imam Malik ya ce wato ainihin tsefe ƙafan yatsu ba mustahabbi ne, mustahabbi ne yin haka. To amma dai yana da kyau dai ka kiyaye, kar ka bi ka ce tunda mustahabbi ne ba sai na yi ba, saboda yanayin kafan wasu ba su yi hakan ba, ba yadda za a yi ruwa ya shiga duka. To sai ka tsatsefe gudun samun matsala ta shakka. Ka wanke kafa, kar ka wanke kafa kai baza baza har kafa. Za ga akwai wasu wanda za su wanke kafan sai su yi haka, su yi haka, su yi haka, ba su ɗaga ƙasan sun wanke ba, sai ga mutum ya sa takalminsa tare da lum'a bai sani ba. Sai ka wanke, ka yi haka, ka yi haka, ka wanke har ƙasa, ka tabbatar da kayi alwalan yayi fita. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa duk mutumin da ya kyautata alwalansa, yayi sallah, ya kyautata alwalan, bai samu matsala ba, ya je sallah da wannan nafila raka'a biyu, to an gafarta masa zunubansa. Hadisi ne ingantacce daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan sai ka wanke, kai haka, kai haka, kai haka, kai haka, kai haka, haka. Shi ma kamar yadda kai wancan. Ina fata an gano wannan abin da kyau. To wani zai iya cewa, akaramakallahu, ban ji kayi maganar niyya ba. To niyya muhallinta zuciya ne, kuma ana niyyan ne a gaba ta wanke fuska. Galibi mutane ba su san inda ake niyyan ba, saboda faɗin Allah da Allah yake cewa idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum, ku wanke fuskokin sai yake nuna cewa fuska nan ne muhallin niyya. To dan haka ana niyya ne a fuska. Daga lokacin da ka fara wanke fuska, lokacin ka fara niyyan alwala. To da haka yana da kyau mutane su kiyaye akan wannan ɓangaren. Idan mutum ya bar alwala bai yi ta da kyau ba, to ya bar sallah. A wajen alwala, tun wajen alwala wasu suke barin sallan su, kai wasu ma tun wajen sarki tsarki. Zaka yana da kyau mutane su kiyaye. To yanzu bayan mun gama alwala, yanzu me ya kamata? Za mu je wajen shiga masallaci, mu ga har yadda ake shiga masallaci, da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga masallaci. Yanzu bari mu tafi zuwa wajen masallaci. Mun zo kofan bakin masallaci, za mu shiga. To hatta shiga masallacin ma sai an koya maka yadda za ka yi, ba kowane irin shiga ne za ka yi na masallaci ba. Na farko dai za ka buɗe ka shiga da ƙafan dama. In ka shiga, akwai kuma addu'an da ake yi. Addu'a dai mafi ƙaranci wanda ya kamata kai shine bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. To yanzu mun shigo masallaci. To aƙalla dai in ka shigo masallaci, to sai ya zamanto cewa za ka yi fuskantar gaba ka kaɗan yi nafila kafin lokacin sallah ya yi. To yanzu ga ma masallaci, za mu iya zuwa nan yanzu. A taƙaice dai mu zo mu tsaya, mutum ya kalli gabas. Hatta wajen kabbarta mutane suna buƙatar su yadda ake kabbara. Akwai kabbarar da za ka yi shi daidai kafaɗanka, wani ko ya wuce kafaɗa, wannan babu laifi, za ka iya yin shi. Ka kalli gabas, sannan ƙafanka kar ya haka kamar yadda mutane suke, ya zamanto cewa ya kalla yadda abubuwan ke. Amma a taƙaice dai wannan dai shine dai abin da za mu iya gabatar muku, sai dai buƙatan practical na yin sallah in ta buƙatu za mu iya zuwa mu yi. Muna so mu ji ra'ayoyinku akan haka da duk wasu tambayoyinku a cikin wannan shafin. To ina ga wannan shine kaɗai abin da za mu yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.